Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Ta jama'a, barkamu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kashe 'yan ta'adda da 'yan bindiga da dama yayin wani samame da ta kai a maɓoyarsu da ke sassan ƙasar. Kotun hukunta manyan laifuka ta ICC za ta soma zaman sauraron zarge-zargen da aka yi wa Joseph Kony, tsohon madugun 'yan tawayen Uganda. Ana ci gaba da tafka muhawara a Majalisar Dokokin Faransa gabanin kada kuri'ar yankar ƙauna kan gwamnatin Firaminista Bayrou da ke tangal-tangal. Can to sai a gafarce mu, yanzu ga cikakkun labaran. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kai samame kan maɓoyar tarin 'yan ta'adda da 'yan bindiga da sauran ɓata gari a sassa daban-daban na ƙasar, wanda ya bata damar kashe da dama daga cikinsu baya ga ƙwace tarin makamai. A wani lamari da za a kira da martani kan hare-haren 'yan ta'addan da suka kai cikin makon da ya gabata. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
A jawabinta kan yadda hare-haren dakarun sojin na Najeriya ya gudana, kakakin rundunar sojin Laftanar Kanal Appolonia Anele ta ce dakarun sun kashe tarin 'yan ta'adda da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammaci, sai kuma mayaƙan Boko Haram a arewa maso gabas da ma Ansaru da sauran 'yan ta'adda a tsakiyar Najeriya, baya ga 'yan fashi da makami da masu garkuwa a kudu maso gabas da kuma kudu maso kudu da ake da tarin tsagiru masu zagon ƙasa ga tattalin arziki ta hanyar fasa bututu. A yayin wannan sumame da dakarun sojin Najeriya suka kai kan yankuna da dama, Laftanar Kanal Anene ta kuma ce sun yi nasarar kuɓutar da tarin fararen hula da ɓata garin suka yi garkuwa da su, baya ga ƙwace bindigogi masu yawan gaske da harsasai da ma sauran kayayyakin da suke amfani da su wajen hare-hare a sassan Najeriya, sai kuma miyagun ƙwayoyi. Can a jihar Neja kuwa tarin mutane aka ceto daga hannun 'yan bindiga tare da shanu aƙalla 28.
To gwamnatin Najeriya ta gayyaci jami'an kamfanin Dangote da kuma na ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas da ke yajin aiki saboda nuna rashin amincewa da yadda Dangote ke neman yin amfani da motocinsa don raba man fetur a sassan ƙasar. Alhaji Ɗayyabu Yusuf Garga, tsohon jagora ne a ƙungiyar, ya ce lalle akwai buƙatar gwamnati ta shiga cikin lamarin don warware wannan saɓani.
Gwamnati ce dama jagora ita ta kira menene ba a sun kaɗan Dangote, me yasa za ka yi haka? Ku da ku ce ba ku da me dalilin ku? A zauna a tattauna ga mai gaskiya ba shi, domin yawan ya gana Dangote ya ce shikenan, na ma daina refining petroleum product din, na ajiye motocin ma ba zan sake amfani da su ba. Yana da ƙarfin da zai wannan. Idan an zo an ce ba a so shi yayi, to kai sai ka zo ka yi mana. An ce an buɗe kasuwan nan ne ka zo a samu competition. Menene competition? Gasa. Wanne ne nashi yafi kyau? Yau Dangote ya ce zai biya direbobin tanki 50,000 50,000. Nufin ta sayi motocin ce a direba ku zo na zan biya ku 100,000. Wani ma kamfani sai zai biyo na shi a ni 200 ma zan biya. Wannan shine healthy competition domin economy din yayi growing. Me yasa yanzu ba a kira yajin aiki akan irin kakkashin mutane da ake a kasan nan ba? Me yasa ba a kira yajin aiki akan lalacewan hanyoyi da suka faru a nan kasan ba? Sai akan maganan wani ya ji ya sa dukiyan shi ya siya abun nan ya kawo, kuma ɗaiɗai yan Najeriya zai taimaka wa samu ayyuka, sai kuma ba a su a gurgunta shi.
Alhaji Ɗayyabu Yusuf Garga kenan na ƙungiyar NUPENG a Najeriya. To ƙungiyar masu motocin dakon mai ta Narto da ta dalalan man fetur da iskan gas sun bayyana goyon basu ga yajin aikin ƙungiyar direbobin motocin dakon mai wanda ya fara a yau Litinin domin nuna rashin amincewar ta da yadda Dangote ke shirin yin amfani da motocinsa domin rarraba man fetur a sassan ƙasar. Shugabannin ƙungiyar direbobin da sun ce suke da hurumin raba mai da kuma iskar gas a Najeriya, a maimakon yadda Dangote ke shirin yin amfani da motoci 4,000 domin yin wannan aikin. Tuni dai masana harkokin tattalin arziki suka yi hasashen fuskantar ƙarancin mai da tsadarsa a sakamakon wannan yajin aikin. To wani sabon kawancen ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar da aka kira Joven Sank ya bayyana fargaba dangane da taɓarɓarewar yanayin tsaro da take hakkin bil'adama a ƙasar. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako, kawancen ya kuma buƙaci a gaggauta sakin Bazoum Muhammad da sojojin suka kifar yau da shekaru 2 da suka wuce. Tanga Talimbo Shaibu, ɗan fafatuka kuma mai goyon bayan Bazoum Muhammad, ya yi tsokaci a kai.
Tura ce ta kai bango, mutane sun gaji da irin mulkin kama karya da wannan sojoji suke yi a Niger. Kuma tunda su sojojin nan sun ce za su hura hutar kara, to ba su ga barci ba. Wannan so mun taɓa ne saboda sun fara samun sakun taka kenan da 'yan gwagwarmaya na Niger, saboda mutane ba bayu ba ne ba, ba za su yarda ba an take hakokinsu kuma a hana su kuka ba.
Ni abin da yake bani mamaki ma shine da irin manya-manyan 'yan siyasa aka rushe ƙungiyoyinsu suka yi shiru suka kama baki. Yau ga nan yau 'yan jaridu ne ma da 'yan horar hula su ma sun kasa hutawa su bayyana su su wane ne domin su gudun kal a musu bita da kulli. Ita demokradiyya ba ita ba da ɗan siyasa ko kuma ɗan wani ɗan gwagwarmaya a aikin ɗan jin daɗin talaka. To yau a Nijar yau duk wanda kuskure ya zo nuna ɗan yatsu ga wannan sojoji ya zama sore. Kenan mutane su gane cewa tsarin da ya gaba ya kamace mu tsarin demokradiyya ne, shi muka zaɓa kuma shi muke so mu.
Tanga Talimbo Shebu ne wani da ke goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. To ma'aikatar harkokin ilimin jamhuriyar Nijar ta ce matasa sama da 13,000 ne, kwatankwacin kaso 70% suka samu ilimi a wannan shekarar 2025 da ke shirin karewa. Ministan ilimin jamhuriyar Nijar Dr. Elizabeth Sherif ta bayyana hakan a jajibirin bikin ranar yaƙi da jahilci karo na 59 da ake gudanarwa a wannan Litinin. Elizabeth ta ce an samu wannan gagarumar nasarar ce sakamakon wani aikin tantance mutanen da ke amfana da tsarin gwamnati na bada ilimi kyauta ga 'yan ƙasar. Tana mai cewa hanya ce ta yaƙi da jahilci da gwamnati ke son ɗora al'ummarta a kai. To mayaƙan ƙungiyar JNIM na ci gaba da kai hare-hare tare da datse hanyoyin shiga da fita daga wasu garuruwan ƙasar Mali. Yanki na baya-bayan nan da ƙawanyar 'yan ta'addan ta fara yi wa illa shine Kai mai iyaka da Senegal, wanda ya fice wajen arzikin zinare da kuma ayyukan tonansa. Wannan ta sanya masani irin su Bubakar Ba na cibiyar bincike kan sha'anin tsaro a Sahel da ke birnin Bamako yin tsokaci kan sabon salon ƙungiyar JNIM na ƙoƙarin durƙusar da tattalin arzikin Mali saɓanin hare-haren kawai da ta saba kaiwa a baya.
Les djihadistes veulent mettre en œuvre des
Masu ikirarin jihadi na ɗaukar tsauraran matakan salon yaƙi da tattalin arzikin ƙasar nan ta hanyar hana shigar da kayayyaki zuwa garuruwan Mali daga makwabtan ƙasar, wato Senegal da Mauritania. Har yanzu dai mahukuntan Mali ba su ce komai kan halin da ake ciki ba, amma muna sa ran ba za su bari a mayar da su raƙumi da akala ba. Lallai mun shiga wani sabon yanayi, domin a wannan karan irin waɗannan ƙungiyoyi sun sha alwashin durƙusar da tattalin arziki ne, lamarin da yi wa sufuri mummunar illa saboda barazanar da 'yan ta'addan ke wa fannin. Wannan ya nuna an shiga sabon salo na yaƙin tattalin arziki, don haka akwai buƙatar mahukuntan Mali su ɗauki tsauraran matakai na maido da tsaron wannan ƙasa.
Énergique des forces armées maliennes pour rétablir l'équilibre sécuritaire dans le pays.
Bubakar Ba, wani masanin tsaro a Mali. To ƙungiyar lauyoyi a Burkina Faso ta yi tir da Allah wadde dangane da cafke wata shahararriyar lauya kuma mai fafatuka Ini Benjamin Doli lokacin da ta koma ƙasar bayan ta dawo daga hutu. Kafin cafke ta, mai fafutukar ta rubuta wasiƙa ga shugaban Rasha Vladimir Putin inda ta buƙace shi da tsawatarwa shugabannin ƙasashe uku da ke mulkin soja a Sahel da su daina karya doka ta hanyar fakewa da ƙimar Rasha. To ana sauraron wa'annan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A gobe Talata ne kotun hukunta mai laifuka ta duniya ICC za ta fara zama don sauraron zarge-zargen da ake yi wa Joseph Kony, madugun 'yan tawayen ƙasar Uganda wanda aka jima ana nema don gurfanar da shi a gaban kuliya. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Joseph Kony, jagoran ƙungiyar 'yan tawayen LRA, amma kuma yake ci gaba da ɓoyewa, kotun wadda ke birnin Hague na zargin shi da aikata laifukan yaƙi har guda 39 da suka hada da kisan kai, azabtarwa, fyaɗe, bautar da mutane da kuma sanya yara ƙanana a cikin aikin soji. Shi dai wanda ake tuhumar tsohon hadimi ne ga wani fada na cocin Katolika, to amma ya balle tare da kafa ƙungiyar Lord Resistance Army a shekarun 1980, wadda babbar manufarta ita ce kafa gwamnatin da za ta tafiyar da mulki a ƙarshen koyarwa ta addini. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, akalla mutane 100,000 ne suka rasa rayukansu sanadiyar ta'annatin wannan ƙungiya wadda Kony ke jagoranta, yayin da aka sace ƙananan yara kusan 60,000 a cikin Uganda da kuma sauran ƙasashe masu makwataka da ita, a cewar masu bincike na majalisar. Yau dai kusan shekaru 20 kenan da aka yi shin ɗuriyar Joseph Kony. To amma bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka yana ci gaba da ɓoyewa a wani guri da ke cikin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, yayin da kotun ICC ke ci gaba da neman ƙasashen duniya domin su taimaka a kama shi ƙarƙashin sammacin da aka fitar bisa zarge-zargen aikata laifukan yaƙi da kuma na cin zarafin bil'adama.
To mataimakin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan tabbatar da zaman lahiya Jean-Pierre Lacroix a jiya Lahadi ya kammala ziyarar kwanaki 5 da ya soma a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda ya ziyarci Beni, babban birnin lardin arewacin Kivu. Wannan ne karan farko da wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ziyarci yankin tun bayan karɓa iko da haɗakar mayaƙan AFC M23 su ka yi da yankin. A ganar wasa da manema labarai, babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya soki yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke haifar da cikas ga ayyukan rundunar shimfiɗa zaman lahiya ta MONUSCO. To, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen tsakiyar Afirka ta zaɓi tsohon jami'in diflomasiyar Burundi Ezekiel Nibigira a matsayin sabon shugabanta a ƙarshen taronta da ta gudanar a jiya Lahadi. Ezekiel, wanda ya maye gurbin ɗan ƙasar Angola Gilberto Veriso, zai jagoranci ƙungiyar na tsawon shekaru 5 masu zuwa. An ɗora wa sabon shugaban nauyin ci gaba da aiwatar da sauye-sauye da aka ɗora ƙungiyar akai a ta shekaru 5 da suka gabata. To, Firaministan Faransa François Bayrou ya gabatar da jawabi mai ratsa zuciya gabanin zaman kada kuri'ar yanka ƙauna a yau Litinin, wadda ka iya yin awon gaba da kujerarsa, inda a cikin jawabin ya bayyana shirin sana zaftare kasafi a matsayin ceto ga ƙasar, lura da yadda bashi ke yi mata barazana. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoton.
Bayan fuskantar tarnaki a watanni 9 da ya shafe kan wannan kujera, Prime Minister François Bayrou da kansa ya nemi kaɗa ƙuri'ar a wani yanayi da jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron ke ganin gagarumin rikicin siyasa bayan tsallake makamantansa a lokuta da dama da ya kai ga haɗaka tsakaninta da sauran jam'iyyu. A jawabin gaban zaman majalisar da ke kamanceceniya da bankwana, lura da yadda gwamnatin suka iya kawo ƙarshe a yau, Prime Minister Bayrou ya bayar da cikakkiyar kariya ga ƙudurinsa na zabtare kasafi, wanda shi ne ya janyo masa wannan zama na kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna, inda Prime Minister ke cewa halin bashin da Faransa ke ciki tamkar tana kan tsinin mashi ne wanda gagarumar barazana ce ga gobenta, lamarin da ke nuna cewa dole a ɗauki mataki a yanzu. Yayin wannan zama, kowane shugabancin jam'iyya da ke zauren majalisar zai gudanar da jawabin akalla sa'o'i 2, yayin da kowane mamba a majalisar ke da wa'adin mintuna 30 don gabatar da jawabi tare da kaɗa ƙuri'ar walau amincewa ko akasin haka.
To, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana yiwuwar cimma nasarar tsagaita wuta nan ba da jimawa ba kan rikicin Hamas da Isra'ila a yankin Gaza. A nata ɓangare, tuni ƙungiyar Hamas a jiya Lahadi ta sanar cewa a shirye take ta amince da shirin tsagaita wuta bayan samun tayin shugaba Trump, wanda ya aiki da gargaɗin ƙarshe ga ƙungiyar. A wata sanarwa da ta fitar, Hamas ta ce a shirye take ta saki dukkan mutanen da take tsare da su, yayin da ita kuwa Isra'ila za ta sakin fursunoni 'yan Falastinu tsakanin 2,000 zuwa 3,000. Mahukuntan Isra'ila sun ce wasu mahara sun ruwan bama-bamai a birnin Jerusalem na ƙasar, abin da ya yi sanadin rayukan mutane akalla shida, yayin da wasu 12 suka jikkata. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Hukumar bayar da agaji ta Isra'ila ta ce akalla mutane 12 ne suka jikkata sanadiyar harin da maharan suka kaddamar a shataletaren Ramat na birnin Jerusalem da safiyar Litinin ɗin nan, kuma shida daga cikin mutanen na a yanayi mai matuƙar muni. Shugaban hukumar bayar da agajin Magen David ya ce wasu ƙarin mutanen sun ɗan samu raunuka amma an ba su kulawa nan take. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce maharan sun iso wurin ne a wata motar bas tare da buɗe wuta, ko da yake sun bayyana samun nasarar halaka su bayan harin. A halin yanzu dakarun Isra'ila sun rufe shingayen binciken da ke tsakanin gabashin birnin Jerusalem da kuma gabar yamma da kogin Jordan, kamar yadda wasu majiyoyi suka shaida wa kafar Al Jazeera. To sai dai wata 'yar jarida a Falastinu, Laila Wara, ta ce Falastinawa da ke gabar yamma da kogin Jordan na cikin zulumi da fargabar matakin da Isra'ila ka iya ɗauka a matsayin martani kan harin, kasancewar 'yan sanda sun ce maharan sun zo ne daga yankin. Rundunar tsaron Isra'ila ta kuma baza dakarunta a birnin Jerusalem kan abin da ta kira faɗaɗa bincike don gano waɗanda ke hannu a harin na safiyar Litinin ɗin.
To, yajin aikin matuƙa jiragen ƙasa a Birtaniya ya gurgunta harkokin zirga-zirga a sassan ƙasar tare da shafar miliyoyin mutane. A jiya Lahadi ne matukan jiragen ƙasan suka tsunduma yajin aiki wanda zai shafe kwanaki 4 ana yin sa. Hukumar kula da jiragen ƙasa a ƙasar ta ce yajin aikin ya shafi dukkan tashoshi 11 da ake da su a faɗin ƙasar. Wasu da ake kyautata zaton 'yan tsageru ne sun yi garkuwa da sojojin Colombia 72 a yankin Cauca a kudu maso yammacin ƙasar wanda ke ƙarƙashin ikonsu. Wata majiyar soja ta shaida kamfanin dillancin labarai FP cewa lamarin ya faru ne a ranar Lahadin da ta gabata ba tare da yin ƙarin haske ba. Yankin dama ya yi ƙaurin suna wajen sace sojoji da kuma 'yan sanda. To.
Ƙarfe 5 da kusan mintuna 15 daga nan sashi Hausa na RFI. Taken labarin wasanni, Kaftin Nura Ado Suleiman ya shigo.
To barka da ƙoƙari, Malam Umar. To bari mu fara da labarin Tunisia da ta zama ƙasa ta biyu daga nahiyar Afirka da ta samu tikitin halartar gasar cin kofin duniya da za ta gudana a baɗi. Ita Tunisia ta samu wannan nasarar ce bayan da da ƙyar da jibin goshi ta jefa ƙwallo ɗaya mai ban haushi a ragar Equatorial Guinea a karawar da suka yi ɗazu a rukuni na takwas kenan. Wannan ya ba wa Tunisian damar yawan makin ta ya kai yawan 22, tazarar maki 10 kenan tsakaninta da wadda ke biye da ita, ƙasar Namibia mai maki 12. To karo na bakwai kenan a jimlace da ita Tunisian ke samun irin wannan dama tare ci gasar cin kofin duniya, yayin da kuma karo na uku kenan jere da juna, domin ta ji shekarar 2018 da 2022 da kuma wannan shekara ta baɗi da ke tafe ta 2026 kenan.
Wato kaga ko ta yi abin a zo a gani.
Kwarai kuwa. To kafin ita dai Morocco ce ta fara dafe shi wannan tikiti bayan da ta doke Zambia da kwallaye 2-0 a karawar da suka yi a ɗazu. Akwai dai sauran wasanni da dama na neman cancantar halartar gasar cin kofin duniyar da za a kara a yau, kuma daga cikinsu akwai Gini da Algeria, sai Uganda da Somalia, sai Gini Bissau da Djibouti, akwai Libya kuma da Eswatini. A gobe Talata ne kuma Najeriya za ta sake yunƙurin tsallake babban kalubalen da ke gabanta wanda ke barazanar hana ta haskawa a gasar cin kofin duniyar, inda za ta kara da Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu.
Sosai, wasan zai ƙayatar
Kuma na gama wata sanarwa da ita tawagar ƙwallon kafar Afirka ta Kudu ta fitar, ta lashe takobin sai ta doke Najeriya fa, dama akwai tsama dai tsakani.
Amma an ji zakaran ƙwallon kafar Najeriya Ahmad Musa na cewa idan ba su yi nasara ba.
Ba ai ka san shi ma alwashi ne don a ƙara wa 'yan Najeriya ƙwarin gwiwa, tun da kusan da dama za a ga jikinsu ya yi sanyi.
Sosai.
To amma wannan abun dubawa ne da za a ga cewa kusan cikin shekaru 10 da suka gabata ko wani adadin shekaru mai kama da haka, za ga yau yawancin an zo irin wannan gasar neman tikitin halartar gasar cin kofin duniya, za ga sai Najeriya ta dogara da sakamakon wani wasa da shine zai bata damar, saboda ba an ce ba a fafa gora ranar tafiya. To yawancin lokaci sai ga tawagar ƙwallon Najeriya ta shiga cikin irin wannan yanayi na tsaka mai wuya kenan. To a can Turai akwai wasanni da dama, daga ciki kuma akwai Denmark da Girka, sai Isra'ila da Italiya, akwai kuma Scotland da Belarus, duka na neman halartar ita wannan babbar gasa. To shugabannin hukumar gudanarwar Tottenham sun yi fatali da tayin da wasu manyan kamfanoni suka miƙa musu na neman mallake ita wannan ƙungiya, kamar yadda aka gani a Manchester City da kuma PSG misali kenan. To a ɗazu ne dai kamfanin hada-hadar kuɗaɗe na PCP International Finance da ke ƙarƙashin jagorancin hamshakiyar attajiyar da ta taɓa mallakar kaso 10% na hannayen jarin ƙungiyar Newcastle suka yi ya gabatar da wannan tayi. To amma daga bisani shi da kanshi kamfanin ya zo ya ce ya janye wannan aniya tashi.
To a gaida Nura Ado.
To barka da ƙoƙari.
To su kuma sai sharhin jaridu, muna tare da Kabiru Yusuf, barka da shigowa.
Yawwa, barkan ku dai. To jaridun namu na wannan rana, inda a Najeriya wani abu da ya fi ɗaukar hankali kuma batun da ya zama to ana sato kasa katsi a kansa shine batun ƙungiyar NUPENG, yajin aikin da ta shirya yi.
Haka, na direbobin motocin dakon mai ba?
Yawwa, tsakaninsu da matatar mai ta Dangote.
Haka.
To batun da shine abin da akasari jaridun ƙasar na suka fi mayar da hankali a kai, inda jaridar Vanguard da wasu jaridun ƙasar suka rawaito yadda gwamnatin Najeriya ta hannun ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Alhaji Muhammad Dingyadi yake ƙoƙarin neman shiga tsakani, inda ya kira dukkanin sassan guda biyu domin a lalubo hanyar warware matsalar ta hanyar Islama ba tare da an kai ruwa rana ba.
Wato kasan su direbobin sun ce babbar barazana ce a gare su gani yadda Dangoten zai shigo da dubban motoci, kuma hakan zai rasa da dama daga cikin su rasa aikan yi.
Yau abin da suke faɗa kenan.
Haka.
Saboda ita ƙungiyar ta zargi matatan mai ta Dangote cewa shigo da wannan kamar zai sa dubban direbobi akasarin su duk su rasa ayyukan yi. To abin da ya sa
To akwai masu cewa ma ai direbobin da za su aiki masu ma 'yan Najeriya ne.
Ta kuma kasan kuma duk da wannan satuka sakatsin da ake, wannan dabarwar da ake a Najeriya kuma akwai wasu kuma da dama da suke goyon bayan wannan manufa ta shi Aliko Dangote.
Haka. Sosai ma kuwa.
To idan muka leƙa kuma ita jaridar The Nation, wadda ita ma din a Najeriya ake Buga ta, ita kuma ta rawaito da dakarun ƙasar ne suka kashe 'yan ta'adda da dama a ƙarshen makon da suka gabata, inda mai magana da yawun rundunar ta ce, wato Laftana Kanar Apollonia Anele, ta ce wannan karan kan rundunar ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda da dama wanda ke cin karensu ba babbaka a yankin kudu maso gabashin Najeriya da kuma yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Haka. Haka. Wato kamar dai ramuwar gayya ne sakamakon hare-haren da su 'yan bindiga suka yi ta kaiwa a baya.
Yawwa, kuma kaga a wannan nasarar ita rundunar sojoji ta Najeriya ta kashe 'yan ta'adda da yawansu ya kai 117.
To kaji.
To idan muka koma kuma yanzu da mu je Gabas ta Tsakiya, inda jaridar Telegram ta rawaito cewa Isra'ila ta lashi takobin ɗaukar fansa bayan da wasu 'yan bindiga Falisinawa suka kai hari akan wata motar safa a birnin Kudus, inda suka kashe mutane shida tare da raunata mutane 11.
Haka. Haka.
Wani abu ma aka ce a cikin mutanen da aka raunata har da wata mace mai ciki.
Haka.
To aka ce da 'yan bindigar biyun da sun buɗe wuta ne kan wasu fasinjoji a safiyar Litinin ɗin nan. Abinda shi Firayim Ministan na wannan na Isra'ila yauwa yake cewa wannan ba za su bari abin ya tafi haka ba, lalle lalle za su ɗauki fansa.
Benjamin Netanyahu ba? To mun gode Kabiru Yusuf da wannan sharhin jaridu. To a Najeriya za mu tsaya, inda a duk shekara gidajen marasa galihu ke zubewa a tarayyar Najeriya, musamman a lokacin damina, sakamakon ruwan sama da iska ko ambaliya. Hakan ke ƙara jefa al'umma cikin halin ni'asu, kuma yadda ake fama da ƙarancin gidajen yasa wasu na koma kufai. Ga rahoton Ahmad Hassan daga Yola.
A iya ambaliyar ruwa da aka yi a 'yan baya-bayan nan a Yola, dubban gidaje ya laƙume, ji Ladan Ayuba, shugaban hukumar agajin gaggawa wato NEMA.
A yawan gidaje wanda suka lalata a nan jihar Adamawa sun kai misali 7,398.
Wannan ke nuna girman matsalan. Shekaru fiye da 4 tun bayan da ruwa da iska suka rushe gidan Muktar Ahmad mai ɗakuna biyu da katanga, sai dai har yanzu bai farfaɗo ba.
Rayuwa ta canza don yadda mutum yake da wannan abun ya faru da shi, to gaskiya an samu ci baya, an yi baya. Eh, an gyara kan, amma gida bai koma yadda yake ba kam. Da mun yi ɗan ginin dai da ɗan dama daman shi dai, amma yanzu mun ɗan yi kaman temporary ne hakan nan. Wancan kayan aikin da suka rushe tsofin da shi aka maida wancan wanda ya rushe din. A'a, yoyo kan tsofan kwano an yi rufi da shi, ai dole ne zai yoyo ai. Duk lokacin da aka yi ruwa mai ƙarfi dai dole wani shimfiɗin sai an ringa nannaɗe shi, ana tara kwano nan ana tarawa nan.
A cikin yanayin ruwan sama, na isa gidan Ismaila Dogo, kuma a cikin ruwan ya kwarmata min halin da suke rayuwa da iyalansu.
Ina yi dai da 10,000 haka da 20,000 da haka da haka dai na samu na gina shi da kyar, sai Allah ya kawo ambaliya sai ginin ya rushe. An kai mu tudun mun tsira, ba a daɗe ba aka yi watsi da mu. Yanzu dai na samu dai na ɗan kukuta da kyar na gyara ɗaya na dawo ciki. Yanzu dai kaga ruwan sama ake, amma hankali na a tashe ike.
Yadda iyalai ke ƙoƙarin yashe ruwa a gida bayan ɗaukewarsa, wannan ke nuna mawuyacin halin da suke rayuwa su da 'ya'yansu. Kowane tanadi hukumomi ke kunshewa irin waɗannan mutane da ibtila'i ya aukawa? Dr. Mrs. Helen La'uri, shugaban hukumar agajin gaggawa na jiha Art mata ce.
Gwamnati ta tura a ma an je an yi assessment, mun rubuta report yana gaban gwamnati. Mun sani from time to time gwamnati takan sayi kayan gini da makamantansu don a ba ma wannan abun ya afka da su. So gwamnati tana kan shirye-shirye, kuma in an gama za ta mika wannan taimakon yadda aka saba yi dai.
Ko a wane lokaci ne na ƙarshe da hukumar ta ba da irin wannan tallafi ga jama'a? Ladan Ayuba, shugaban hukumar NEMA Adamawa da Taraba, ya ce.
Ba zan iya gaya maka musamman ga yawan gidajen da ita NEMA ta taimaka a gina su ba wanda ambaliya ruwa ya shafe su ko wani itula'i.
Irin waɗannan mutane na ci gaba da rayuwa da iyalansu cikin mawuyacin hali sakamakon ruwa da iska da kuma rashin ingantaccen gidaje, ga kuma barazana daga ambaliya da ake fuskanta a duk shekara. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To har yau dai muna Najeriya, inda a wannan Litinin ƙungiyar NUPENG da ta haɗa direbobin motocin dakon mai da iskar gas a Najeriya ta fara yajin aiki domin nuna rashin amincewa da yadda Dangote ke shirin yin amfani da motocinsa domin rarraba man fetur a sassan ƙasar. Shugabannin ƙungiyar sun ce suke da hurumin raba mai da kuma iskar gas a Najeriya a maimakon yadda Dangote ke shirin yin amfani da motoci 4,000 domin wannan aikin. Alhaji Ɗayyabu Garga shine tsohon shugaban ƙungiyar, ya bayyana wa Abdulkarim Ibrahim Shikal mahangarsu a game da wannan takun saƙa.
To gaskiya ne na fahimce shi a matsayin son rai ne kawai da son zuciya. Saboda abubuwa sun faru da dama a ƙasar nan, mun ga cewa mutane ba sa goyon bayan canji a lokacin da ya zo. Canjin nan kuma na ci gaba ne. Menene ci gaba? Can baya ai NNPC gwamnatin kamfanin tarayya ne. A idonmu a ƙasar nan muna nan NNPC ta dinga gina gidajen mai a ko'ina a ƙasar nan. A ƙasar nan muna ganin NNPC ta sayi motoci, bata hana mu ci gaba da ayyukan ba. Yanzu abin kullum ci gaba yake. Gwamnati ta ce ta buɗe kasuwan nan ma duk wanda yake da interest ya sa jarinsa suke shigo ya yi abin da zai domin ya taimaka. Mu a ganin wannan taimakawa ne, domin Dangoten nan ya siyo motocin nan, ba aljanu za su tuka motocin nan, ɗaya ɗayan membobin namu da direbin tanki su ne za a kira su tuko innan motoci. Saboda haka gwamnati ta buɗe kasuwar, dokar Najeriya ba ta hana ka sayan motocinka a ci gaba da aiki ba.
Ka ba da misali da lokacin da kamfanin NNPC ƙarƙashin gwamnati kenan ya gina gidajen mai nashi kuma ya samar da motoci nashi. Kana son ka nuna cewa da abin da Dangoten yake son ya yi da NNPC ba wani bambanci?
To kusan duka abu ɗaya na an ce an buɗe kasuwan nan ne ka zo a samu competition. Menene competition? Gasa. Wanne ne nashi ya fi kyau? Yau Dangoten ya ce zai biya direbobin tanki 50,000 50,000. Nufin ta sayi motocin ta a direbobi ku zo na za mu biya ku 100,000 100. Wani ma kamfani sai zai biyo na shi a ni 200 ma zan biya. Wannan shine healthy competition domin economy din yayi growing. Me yasa yanzu ba a kira yajin aiki akan irin kakkashe mutane da ake a ƙasar nan ba? Me yasa ba a kira yajin aiki akan lalacewar hanyoyi da suka faru a nan kasan ba? Sai akan maganan wani ya ji ya sa dukiyan shi ya sai abun nan ya kawo, kuma ɗaiɗai yan Najeriya zai taimaka wa samu ayyuka, sai kuma ba a su a gurgunta shi.
A matsayinka na wanda yake da kwarewa a wannan ɓangare na sufuri sakamakon jagorantar wannan ƙungiya ta NUPENG tsawon shekaru a baya, kai ganin ka miye dalilin bijiro da wannan batu cewa a je yajin aiki saboda wani dan kasuwa ya buɗo da tsarin samar da mai kuma ya ɗauke shi ya raba da kansa?
Ita ƙungiyar NUPENG tana son Dangote ya ba ta dama ta je ta kafa shugabanni, ta ɗauko wani inyamuri a can, ta ɗauko wani bahaushe a Kano, ta ɗauko wani ya bayar a can, zo zama shugaban. Dangote kuma shi a'a, direbobi na da suke aiki a karkashi na su ne za su zama shugabanni a wannan guri, sai kuma wanda na yadda shi aiki da shi, ba wani kawai zo ya mun iko sai ya kawo wani, ya kawo wani dan gidan shi, kanin matan shi ko kanin baban shi ya zo ya mun aiki a nan ba.
Ƙungiyar ta kira a fara yajin aiki a wannan Litinin, wasu na ganin cewa kuma da zarar aka ce yajin aiki ana iya datse hanya, akwai yiwuwar faruwar haka?
Zai iya faruwa in gwamnati ta ga dama, domin babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati. In gwamnati ta ce in kana damuwa ka je kotu, don me zaka zo ka tare hanya? To hakkin gwamnati ne ta kare dukiya da rayukan mutane a wannan kasa, babu wanda ya fi ƙarfin doka.
Akwai waɗanda suka fara yin kiraye-kirayen ganin cewa gwamnati tarayya ta shiga cikin wannan batu domin sulhu ta ɓangarorin biyu. Akwai buƙatar haka?
Yana da kyau gwamnati ce dama jagoranci kuma ta kira menene ba a sun kaɗan gwamnati, me yasa za ka yi haka? Ku da ku ce ba da me dalilin ku? A zauna a tattauna ga mai gaskiya ba shi, domin yawan ya gana ma Dangote ya ce shikenan na ma daina refining petroleum product din, na ajiye motocin ma ba zan sake amfani da su ba. Yana da ƙarfin da zai yi wannan. Idan an zo an ce yau ba a so shi yayi, to kai sai ka zo ka yi mana.
Kafin shigo da waɗannan motoci na tanka, kamfanin Dangote ya jima da wasu dubban motocin ta ɓangaren siminti da shuga da makamantansu. Me yasa waɗancan ba su zama matsala ba sai wannan?
To ainihin abin da muke tambaya kenan. Na yi cewar tunda ana ganin mai shine abin da ɗan Najeriya dogara shi, in mai babu za a shiga layin mai, za a shiga wahala, kuɗin mai mota zai tsari, sai aka amfani a wannan ɓangaren. Me yasa da ba a samu da ba? Wannan abin da ya kamata a musu tambaya kenan.
To Alhaji Ɗayyabu Garga, tsohon shugaban ƙungiyar NUPENG a Najeriya, muna godiya sosai fa.
Na gode sosai.
To gaida Abdulkarim da wannan bakon nasa. Yanzu ga wasu daga cikin kanun labaran da kuka ji. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kashe 'yan ta'adda da 'yan bindiga da dama yayin wani sumame da ta kai a maɓoyarsu da ke sassan ƙasar. Kotun hukunta mai laifuka ta ICC za ta soma zaman sauraron zarge-zargen da ake yi wa Joseph Kony, tsohon madugun 'yan tawayen Uganda. Ana ci gaba da tafka muhawara a Majalisar Dokokin Faransa gabanin kada kuri'ar yankar ƙauna kan gwamnatin Francois Bayrou da ke tangal-tangal. A Isra'ila, wasu 'yan bindiga sun yi harbin kan mai uwa da wabi a wani matsugunin Yahudawa tare da kashe shida daga cikinsu, yayin da wasu dama suka jikata.
Yajin aikin matuƙa jiragen ƙasa a Birtaniya ya gurgunta harkokin zirga-zirga yayin da ya shafi miliyoyin mutane a wannan ƙasa.